Baba Suda, Sarkin Labari.
Ke duniya ina zaki da mu ne? Yanzu haka dai wasu mata na can ido ya raina fata biyo bayan zargin su da yin saƙa a mugun zare ta hanyar ɓalla gidajen mutane tare da aikata sata.
Sata na yi, ɓalla gida na yi na shiga na ɗauki waya.
Wani matashi da ake zargin ya fi mai kora shafawa yanzu haka dai ya gurfana a gaban kotu da takardar tuhuma har 11. Wani manomi ya gamu da gabansa sakamakon rotse da ake zargin wani uba da mahaifi sun masa har gonarsa.
Yaransa ya haya da zuwansa kawai sai ya ɗauki magirbi ya kwaɗa mun a ka a nan. Da na taga taga zan haɗi ya bi ni ya turmishe.
Muna kuma tafi da fannin nan namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu. Mai sauro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu muna sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Baba Suda wanda ke ilmantarwa, nishadantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu tsunduma cikinsa za mu fara da labarai.
Ƙungiyar ma'aikatan kamfanin samar da wutar lantarki ta ƙasa ta sha alwashin tsunduma yajin aikin sai baba ta gani daga Laraban nan sakamakon yadda take zargin kamfanin KEDCO da gaza baiwa ma'aikatan kuɗin fanshon su akalla na watanni 100 da suka gabata. Sakataren tsare-tsare mai kula da shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan na ƙungiyar, Comrade Muhammad Babangida ne ya bayyana hakan ta cikin wani saƙon murya da aka aikowa da LFM a cikin daren Talatar nan. Ya ce sun yi bakin ƙoƙarinsu don ganin an biya ma'aikatan haƙƙoƙin nasu na watanni 100, amma hakan bata samu ba, a don haka ne suka ɗauki gabarar tafiya yajin aikin na sai baba ta gani. To ita kuwa hukumar Hisba ta jihar Kano ta sha alwashin sanya kafar wando ɗaya da dukkanin masu gudanar da sana'ar kiɗan DJ, musamman ma masu amfani da kalaman da ba su kamata ba da kuma sanya waƙoƙin batsa a lokacin shagalin bukukuwa. Mataimakin babban kwamandan hukumar ta Hisba a nan Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da manema labarai. To a nan kuma shugaban kwamitin gudanarwa na hukumar bunƙasa yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, Alhaji Lawan Sama'ila Abdullahi, ya ce zai yi aiki tukuru wajen samar da ci gaban yankin. Shugaban ya bayyana hakan ne a yayin karɓar mazaunin hukumar na wucin gadi da gidauniyar Buwa ta ba su a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi da ke nan Kano. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
Sanda ƙoƙari mai karatun labarai. Daga kuma karatun labaran ne za mu tafi ga ra'ayoyinku na jigon rahotannin shirin da ya gabata wanda ya duba kan yadda aka zargi wata mata ta rotse kan mijinta da kofin shayi tare da jikadiya Hafsat Muhammad Sukola.
Cikin saƙonnin da kuka turo mana na ra'ayoyinku za mu fara da ra'ayin Jamilu Shitu Musa. Oni Allah ya kyauta. Akwai fatalauci a wannan harka fa. Mata mu riƙa haƙuri da rayuwa fa. Shi kuma Ismail Tasiu Ahmad Hotoro cewa yayi: Subhanallah, wai ni kam dan Allah Baba Suda me ke damun 'yan matan nan ne? Me yake kawo faruwar hakan? A gaskiya dai ya kamata dai su fito su bayyana mana a ina gizo yake saƙar. Sai kuma saƙon Fatima Ahmad wanda take cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baba Suda, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifu. Saƙon Murura Muhammad kuma cewa yake, ha ha ha, gaskiya bata kyauta ba. Allah Ubangiji ya kyauta, Baba Suda. Sai kuma saƙon Fadima Hausawa take cewa mata me ke damun ku ne, komai yayi zafi maganin shi Allah. A ra'ayin Siyamansi da Fatun Musti cewa suka yi Allah ya kyauta. A nashi ra'ayin Adnan Sullubawa Minjibir cewa yayi tab lallai wannan bawan Allah ya tsallake rijiya da baya. Za mu karkare da saƙon Saminu Rabi'u Kibiya. Allah ya kyauta wannan rayuwa Baba Suda. Ya kamata a rinka kai zuciya nesa gaskiya.
Yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na wannan rana wanda zai duba kan yadda ake zargin wasu mata suna wanke kafarsu su kuma jefa ta jihohi daban-daban a ƙasar nan tamu Najeriya, amma fa ba dan alheri ba sai dan su yi saƙa a mugun zare, domin yanzu haka an zarge su da fin mai kora shafawa wajen aikata mummunar sata domin ɓalla gidajen mutane suke yi su kuma afka ciki su yashe su, wato dai su yi musu ƙarƙaf. Jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki na ɗauke da ci gaban labarin har ma da wanda ake zargin wasu katti sun shiga gidan gonar wani soja sun kwashe masa shanu cikin mota.
Ana dai zaton wuta a maƙera ne, amma kuma sai aka jiyo ta ga ta can a masaƙa, maimakon maza da aka fi sani da tattara wanduna suna haura katanga su yi sata ko su gwada ƙarfin tuwo su ɓalla gidaje da ƙofofin al'umma su yi musu sungume. Amma kuma a wannan karan sai gashi wasu mata Amina da Zainab, waɗanda dukkaninsu halinsu ba sunayen nasu ba, su ake zargi da yawo jiha-jiha suna ɓalla gidajen al'umma su yi sata, inda a wannan karan bayan sun je birnin Maidugurin jihar Borno da kuma Damaturin jihar Yobe suka gangaro suka bullo zuwa nan jihar Kano. Kuma wani ikon Allah sai gashi a garin Kano ta Daban Jalla babbar Hausa dubinsu ta cika. Su kwamandan bijilante na unguwa uku 'yan awaki Adamu Abubakar Fiya-Fiya sun kama ogar cikinsu Aminan.
Amina, 'yar Maiduguri, a Walawai, sata na yi, ɓalla gida na yi da ƙarfe na shiga na ɗauki waya. Ni da ƙawata ne, daga Maiduguri zuwa Damaturu Kano, su Hotoro muke zuwa.
Kamar ƙarfe nawa kuke zuwa?
Kamar 12.
Me kike sha?
Ina shan Free da Exol.
Akwai namiji wanda kuke tafiya sata da shi?
A'a babu, ni da Zainab ne muke fita.
A nan Kano kin daɗe kina yi?
A'a, tunda muka koma ba mu zo ba sai yanzu.
In kun sace kayan iya kuke da su?
Maiduguri.
Kuke kaiwa?
Eh.
Ya ake da su an kai su Maiduguri?
Siyarwa muke yi.
Kwamandan ya kuma ce za su miƙa su gaba don faɗaɗa bincike da ɗaukar matakin shari'a.
Gefen gari suke bi, da inda sababbin anguwa suke nan suke bi, kamar 12 na rana ba kowa, sai ta faki ido su je su balla gidan mutane. Allah ya ba mu nasara, ta balla wani gida, mutanen mu suka fito aka samu aka kama ta, inda aka same ta da waya. Allah kuma ya kiyaye mu, Ubangiji Allah ya shirya. Matakin da za mu ɗauka yanzu za mu mika ta ga hukumar 'yan sanda.
To haka kuma a wani ci gaban, a daidai lokacin da ake tunkarar sallah babba wadda ake yin layya, sai gashi an yi zargin wasu sun ci amanar mai gidansu da suke wa gadin gidan gona. Wani gundume man tsautsayi da masu iya magana ke cewa shine yake sawa akuya ta tadda kura har raminta, domin dai mai gidan nasu soja ne, amma kuma duk da hakan aka yi zargin sun jido masa shanu kurkura guda daga gidan gonan nasa, sun kuma taho da su zuwa nan cikin gari za su je su ci kasuwa, duba da babbar sallar layya na ƙara karatowa, shanun suna yin daraja. To amma sai dai wani tudu wani gangare da sojan bai iya kama su ba, su kwamandan bijilante ɗin Adamu Abubakar Fiya-Fiya sai ga su ɗin ma sun kama su.
Sunana Siraju ɗan Wudil, a nan a Kano aka kama ni.
Me muka same ka da shi?
Shanaye guda biyu da raguna biyu.
A ina ka ɗauko?
A Wudil, a gidan gonan Alhaji, soja ne babba. Cin amana dai gaskiya ita muka yi. Saboda ni ne yake kula da gidan gonan.
To, kamar ya?
Muka fasa bayan gidan gonan, muka tsallaka muka fita da su. Akan muka nuna Alhajin ɓarayi ne suka zo suka kora su. Akwai direban da zai taho daga Borno, mun yi waya da shi ɗan fawa na Fatakwal, za a kai mar wannan shanun da ragunan can Fatakwal zai siya. Mun taɓa yi bara can da daɗewa. Bara ma shanaye muka sata. Da muka siyar muka ji daɗin lamarin shine wannan karan ma muka ƙara. Ni da wani abokina ne.
Alhajin baya baku salari?
Yana ba mu salari, duk wata yana biyan mu 70,000.
To Adamu Abubakar Fiya-Fiya ɗin dai a wannan gabar ya bayyana yadda shi kansa sojan ya sha mamaki da irin wannan yunƙuri da suka yi tare da kama waɗannan mutane da ya amince musu, su kuma suka ci amanarsa.
Inda muka same su a nan kan bypass da shanu a 'yar kurkura sun lodo su daga Wudil, kuma mun binciki namban wayarsa, Allah ya sa mun samu namban wayarsa kuma mun kira shi, kuma ya tabbatar mana dama bara ma sun yi mashi wannan abun, kuma su ma sun tabbatar da bara sun yi wannan abun. Kasancewa ma dan ya ce a jira shi zai turo sojoji wanda za su zo su tafi da su. To amma dai za mu yi hand over din su ga ofishin 'yan sanda insha Allah.
To fatan da ya gani ga wane zai ishi wane tsoron Allah, su kuma su waccan Amina da Zainabu su zame wa sauran mata da ma al'umma gaba ɗaya irin abin nan da Bahaushe yake faɗa, ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya te wa'azi. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
To wannan dai shi ne jigon rahotannin namu na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kai ta shafinmu na Facebook da FM Kano. Ga kuma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin har ma ya gutsuro kaɗan daga ciki.
Ta mu fara da saƙon dogon nan na Kwanar Jaba, wato Mansur Tolman Mai Faci, wanda ya ce da kyau dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya, sai a hukunta su daidai da aikinsu, sannan kuma su dawo da haƙƙin mutane. Ta shi kuwa Malam Musa Rafin Kuka ya ce Allah ya shirya su, ya ba su maza na gari su yi aure. Ashir Usha Sheka ya ce Baba Suda, Allah ya shirya su. Shi kuwa Shamsu Baban Ranki ya ce mata da sata, to Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya kamata dai a kai su kotu su girbi abin da suka shuka. Nuhu Adam Zangon Marikita ya ce masha Allah, Baba Suda, dama masu iya magana na cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. To Allah ya shirya su ya kuma kare mana zukatanmu, amin. Mudassir Aliyu Magasa ce assalam Baba Suda, kai wannan rayuwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirye zuri'ar mu, su kuma Allah ya shirye su ya ganar da su. To shi ma Sabitu Lawan Dangoro bayyana ra'ayinsa da cewa masha Allah, da fatan mahukunta su ɗauki matakin da ya kamata ba tare da duba su waye iyayen gidansu ba. Ita ma dai kallabi tsakanin rauna Fatima Musa Abubakar ta ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Allah ya kyauta. Ismail Taso Ahmad Hotoro ya ce masha Allah, tabbas Baba Suda na daɗin wannan labari. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Muna fatan za a hukunta su daidai da abin da suka aikata. Allah raba mu da aikin da na sani. Faiza Lawan ta shigo da ra'ayinta da cewa masha Allah, to Allah ya shirye su ya ci gaba da tona asirin su. Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, amin. Duk da dai ta samu martani daga Abubakar Maja Kura. To mu karkare da saƙon Z Pretty Ibrahim Sharda wadda ta ce to Allah ya kyauta, wannan rayuwa sai addu'a, wai har da mata kuma idan an kama su sai ga suna baka tausayi. To Allah ya kare mu daga mummunar kaddara.
To Allah kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Za kuma biya ta kasuwa domin mu karɓo talla. To a nan kuma kotun majistiri mai lamba 11 da ke zamanta a filin sauka da tashin jiragen sama da ke nan jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Zubair Inuwa, ta aike da wani matashi gidan ajiya da gyaran hali bisa zarginsa da laifin garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Ƙunshin zargin ya bayyana cewar matashin mai suna Hamidan Magaji ya ɗauke wani ƙanƙanin yaro ɗan kimanin shekaru 6 inda aka yi zargin ya kai shi wani kango, ya kuma ɗaure masa hannaye da ƙafafuwa da wata igiya, sannan kuma ya liƙe masa baki da gam. Takardar tuhumar dai ta bayyana cewar Hamidan Magaji ya kira mahaifin yaron ta wayar salula inda ya nemi a bashi kuɗin fansa har naira miliyan 5. Jakada Yusuf Nadabo Ismail ya rawaito cewa kotun ta bayyana cewar zargin da ake yi wa matashin zargi ne na babban laifi. A nan ne kotun ta sanya ranar 5 ga watan Yuni na wannan shekara ta 2025 da muke ciki don ƙara gabatar da shi a gabanta. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta ce ta samu nasarar tafke wasu mutane guda shida da ake zargi da laifin fashin mota tare da kwato motoci guda huɗu a hannunsu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewar sun sami rahoton satar motocin ne ba kuma tare da ƙasa a guya ba. Kwamishinan 'yan sandan Dr. Ibrahim Adamu Bakori ya baza jami'ansa suka kuma samu nasarar daƙume su.
Rundunar sanda ta jihar Kano ta kai ga nasarar kama wani matashi mai suna Abdulaziz Usman ɗan kimanin shekaru 27 da ke unguwar Goron Dutse a nan cikin garin Kano. Wanda kuma bayan an kama shi aka kai ga kama abokanan aikinsa, ko in ce aika-aika, akwai Umar Abubakar ɗan kimanin shekaru 22 da ke Kazaure a jihar Jigawa da kuma Sunusi Abdullahi ɗan kimanin shekaru 28 da ke garin Karaye a jihar Kano. Waɗannan mutane sun ƙware wajen yin fashi na motoci, wanda akwai fashi da suka yi na mota a wani gida a unguwar Hotoro inda suka shiga da wuƙaƙe da adduna, suka ɗauki wata mota Yaris, haka zalika kuma da kwamfuta guda uku da waya ƙirar iPhone da kuma kuɗi naira 200,000.
To Allah ya kyauta ya kuma tsare mu da tsarewarsa. Za mu yi saɓi zarci zuwa ma'aikatar lafiya ƙarƙashin hukumar FIMA, wacce ta ce ta ƙudiri aniya wajen samar da tsafta da kuma inganci hamma da tantancewa akan magungunan gargajiya. Kasancewar sun yi nazari da kuma dogon tunani akan yadda ake tafikar da magungunan gargajiyan. Hakan ce ma ta sa suka ɗora ƙwarya a gurbinta domin miƙa wa sarkin askar Kano Alhaji Muhammad Yunusa na Bango domin ya jagoranci kwamitin ba da shawara kan yadda za a aiwatar da wannan aiki. Har ma kuma su da ya zanta da shi kan yadda za a gudanar da aikin domin ganin cewar an sami ingantuwar magungunan har ma da tsaftace su.
Kamar yadda ƙasashen duniya suke yi, wadda ƙarƙashin hukumar FIMA, kwamishinan lafiya Dr. Labaran Abubakar Yusuf, wato ƙarƙashin shi DG Professor Salisu Ibrahim, to matuƙa ƙwarai da gaske mun yi murna, wadda wajibi ne jin daɗin abin da aka yi da kuma ƙoƙarin yadda za a tsaftace harkokin magani a jihar Kano. Wanda isan abu shi i kamata a haɗa kai da shi ya kuma ba da gudunmawa. Wannan amana ce Allah ya ɗora mana, gwamnati ta ɗora mana, tunda mun san magani kuma mun san bakin gwargwadon yadda za mu ba da shawarwari dangane da yadda zamani ike tafiya da yadda al'ummomin suke tafiyar da harkokinsu.
To da fatan Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To yayin da hukumar FIMA ƙarƙashin jagorancin Farfesa Salisu Ibrahim ta ayyana cewar ta kafa kwamiti domin tsaftacewa.
Tare da inganta magungunan gargajiya. A nan ma a iya cewa hukumar tace fina-finai da ɗabi a nan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Almustapha ta bi sahunsu, domin ta fitar da sanarwa kan cewa ita kuma ta dakatar da sa talullukan magungunan gargajiya a cikin fina-finai. Wannan shine ana wata ga wata, domin tun ba a ci Talata da Laraba ba da hukumar ta dakatar da haska wasu fina-finai masu dogon zango har guda 22, gashi kuma ta sake ɓara. Allah kyauta. Su kuwa wasu daga cikin manoma a can yankin garin Gamadan da ke karamar hukumar Kura kokawa suka yi kan yadda suke zargin za a yi musu wakaci waƙa tashi akan gonakinsu, kasancewar wasu masu ɗiban yashi sun kusance su.
Ƙorafinmu, abin da yake damun mu, mu 'yan garin Gamadan da rukumin shiga masifa. Tsakani da Allah, gonakinmu da amfaninmu su ake iba, ba dare ba rana ake ibe mana amfani. Muna noma rake, muna noma albasa, muna noma masara, muna noma tafarnuwa, muna noma shinkafa. Saboda mutanen da suke noman ai ba ƙaramin mutane ba ne.
Mai girma gwamna, muna wani hali, mu fa manoma ne. Idan ka taimake mu a wannan, ka gama mana komai. Ba buƙata hanya muke so ba yanzu, buƙata abin da za mu ci abinci muke yi. Muna neman gudunmawa, muna neman gudunmawa sallallahu alaihi wasallama, ka taimaka mana. Ba mu da gun noma. Abin da ya faru, Allah ya kawo mana ibtila, yan yahi sun zo da injina da cebura suna gabce mana ƙasa, tana zaizaya, tana hwadawa, raken mu ibushe, yanzu ko goba babu.
Abun da ya mu ya fi ƙarfin mu gaskiya, sai dai gwamnati, domin mun yi iya bakin iya inda za mu yi, abun ya ci tara, babu wani mataki da ba abu ba akan wannan guri.
To insha Allah a shirye-shiryenmu na gaba za a ji mu da ɓangaren masu kamfanonin, a nan kuma za mu sake wa kotu kome. Kasancewar wani matashi ne ya gurfana da tuhume-tuhumen fashi da makami har guda biyar da kuma haura gida da aikata sata har guda shida, duk kuma a lokaci guda a kuma kotu ɗaya. Jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya sake dawa a karo na biyu don labarta mana yadda abin ya kasance.
Tun da fari dai, rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta gurfanar da matashin Mustapha Awwal da aka fi sani da ɗan Hajiya da takardun tuhuma 11 masu ɗauke da laifuka daban-daban, a ciki har da zargin fashi da makami guda biyar, sauran shidan kuma haura gida da sata. Matashin dai an yi zargin ya jima yana addabar al'ummar unguwar Bajallabi da kewaye, inda a wannan karan aka samu nasarar kama shi tare da gurfanar da shi a gaban kotun magistrate mai lamba 23 ƙarƙashin mai shari'a Hajara Safiyu Hamza, amma sai dai ya musa dukkanin tuhume-tuhumen. A hannu guda kuma ya amsa cewa mugun makamin da aka gabatar wa kotun nasa ne, inda rijistaran kotun Muhammad Ashraf Abdullahi ya cike masa takardar zaman gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 21 ga watan Yulin shekarar 2025 da muke ciki, a dawo domin ci gaba da shari'un tuhumar guda shida ta haura gida da sata, sauran guda biyar ɗin kuma na fashi da makami. A jira shawarar lauyoyin gwamnati, kasancewar kotun ba ta da hurumin yin shari'ar. Kuma duka dai daga wannan kotu, inda aka gurfanar da ɗa da uba akan tuhuma iri ɗaya a lokaci guda, wato dai Usman ɗan kaka da kuma Yahaya Usman, dukkaninsu daga ƙaramar hukumar Warawa, inda aka yi zargin sun bi wani magidanci ɗan uwansa har gona, suka kuma yi masa dukan kawo wuƙa da magirbi.
Yaransa ya haya da zuwansa kawai sai ya ɗauki magirbi ya kwaɗa mun a ka a nan. Da na taga taga zan haɗi ya bi ni ya turmishe, shikenan ya ɗauki magirbin ya buga mun a nan, ya sake buga mun A ƙuguna.
Nan ina?
Sai ya ɗauke ni ya doka da ƙasa kuma ya shaƙe mun wuya, ya dinga mulmula mun wuya. Na ce kar ka ɗauki doka akan ka, ya ce dokar banza dokar wofi. Shi kuma Usman ɗan kaka ya ce mu kurkusa shi ka kashe mun shi.
To bayan dai karanta musu kunshin tuhumar ta zargin haddasa mugun rauni sun Musa, inda lauyoyin da suke tsaya musu suka roƙi kotun ta sanya su a hannun beli, ta kuma amince, kamar yadda ɗaya daga cikin lauyoyin ta bayyana.
Sunana Barista Amatullahi Salisu Khalid daga Chambar AA Jamila Anko. Eh to, mun roƙi alfarmar kotu da ta danƙa mana su a hannun beli, kuma Your Worship, alhamdulillah ta danƙa mana su a hannun beli, duk da dai ta sanya sharaɗanta wanda kuma muna sa ran su ma insha Allah za mu cika su yanzu.
Barista Yahaya Satatima daga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Bello Abdullahi Gadon Ƙaya shine lauya mai lura a wannan shari'a, sun kuma faɗi matsayarsu.
Duk abin da aka yi yanzu, abin da kotu ta yi da dalilai da ta bayar daidai ne, kuma dama beli a tsarin shari'a wato dama ce ta mai shari'a ta bayar ko kar ta bayar. To ta kuma saka sharaɗai waɗanda ike lallai sai an yi la'akari da su sa'an nan a bayar da su.
Mu a tsakiya muke don a tabbatar da adalci. Duk wanda kotu ta kama shi da laifi, to ta hukunta shi daidai da abin da ya yi.
An dai ɗage ci gaban wannan shari'a zuwa watan gobe a dawo don ci gaba. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Turƙash, to Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Yanzu kuma sai fanninmu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai yi duba ne akan halittar ƙofofin idanu da ke da alaƙa da ƙofofin hanci tare da ƙwararren likitan idanun nan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Kalli fatar jikin kan lid ɗin gashin inda ya tafi ƙarshen sa ta ɓangaren gudun wutsiyar ido ta gurin hanci, nan gurin akwai wasu ramuka guda biyu, akwai a na sama, akwai a na ƙasa. Su wannan ramuka sunan su punctum. Su wannan ramun su ne suke zuƙe hawaye, ko hawaye suke kamar da pressure da ƙarfi, kamar irin kamar kai nan ka zuƙo, to haka su suke yi. Amma ba haka za su yin wannan abun ba kana ji, amma haka halitta Allah ya yi ta, tana zuƙe wannan hawaye. In ya zuƙe zai shiga. Akwai shi ma wani abu ne daban, akwai rami, akwai tube, akwai kamar ɗan kumburi inda zai taru, sannan akwai inda zai wuce ya shiga ya je can cikin hanci, sai ya shiga cikin hanci. Shi yasa kake ganin idan mutane sun ɗiga maganin ido zaka ji mutum yana cewa ya ji shi a maƙogwaronsa. Yes, saboda ya riga ya shiga connection ne. Ka ɗiga inda ka rufe idonka akwai connection ne, ba wa haɗe suke. Akwai connection wanda idan ka rufe idonka hawaye, duk rufe ido da kai hawaye ya shiga cikin gurin. In ka yaga, in ka buɗe ka rufe, in ka buɗe hawaye ya zaga akan fata idon, to ya ɗan zuƙa zai zo ƙarshen gurin ne sai ya zuƙe shi, sai ya shige can ya tafi can hanci. Shi ma wannan akwai ciwuka da yawa da suke samu wannan abubuwa. Sai ga wani lokacin mutum ya zo da kawai shi kaɗai idan sa ɗaya yana hawaye. Kaga mutum ko yana shan rake idan sa kawai kwaɗe yana ta hawaye shi kaɗai, ko yana cin abinci ko tauna ko wasu abubuwa. Akwai duk abubuwa da yawa da ko kuma in abin ya ɗan toshe yana iya toshe, ko kuma wani lokacin kamar gashi ya balle sai ya faɗa ciki. In gashi ya balle garin murza ido ya shiga ciki, tunda tube ne, rami ne, makala matsala yake janyowa. Kamata yana gurin ba, in ya shiga zai shiga ya makale, zai janyo ma idan kai ta ja, ya ta zafi, ya ta ruwa, ya ta kumbura, har ya zama infected ma gurin ma ya janyo da matsala da har za a iya samun ma ya ruɓe in ba matakin da ya kamata a ɗauka ba ta wannan gurin.
Sai kuma wani makon za ku sake jin mu da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
Allah mai halitta. To da fannin namu na halittar jikin bil'adama ne za mu gargare shirin na wannan lokaci a madadin abokan aiki 'yan biyar sarakan zazu, sai Muzammil Ibrahim ya kasai da ke zaman jagora, Adam Abubakar Indallahi shi ne ya ɗawaine sada da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.